أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin sabon shirin a cikin shirinmu mai albarka, koyon harshen Larabci. A wanda yau shirinmu shi ne darasi na biyar. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu ne a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, wanda malami Dr. V. Abdulrahim na Islamic University of Madina ya wallafa. A kamar yadda muka faɗa, yau darasinmu zai ƙunshi tamarin ne, wato motsa ƙwaƙwalwa shi zai kunsa. Da haka ana son cewa ɗalibai su zauna su yi ƙoƙari su ringa bibiyan mu, su ma suna ƙoƙari kafin mu ba da ansa, su yi ƙoƙarin su ba da ansar kafin su ji tamu ansar da za mu bayar. Tamrin na farko, malam yake cewa iqra waktub ma'a dab'i awakhiril kalimati. Iqra, ka karanta, waktub, ka rubuta, ma'a dab'i awakhiril kalimati, tare da lura da ƙarshen kalmomi. Kamar yadda muka faɗa, ƙarshen kalmomi yana da matuƙar muhimmanci a Larabci. To ga kalmomin nan sun fito, sai mu karanta, sai mu biya wasu, sai mu bawa ɗalibai su biya sauran. Masjidun, wannan bai zo da alif da lam ba, don haka za mu ce masjidun. Na gaba kuma sai mu ce almasjidu, sabida zuwan alif da lam ya kore tanwinin da za a yi a ƙarshen harafin ƙarshe, wato dalun. Masjidun idan ya zo a matsayin shi na nakira, da kuma almasjidu ya zo a matsayin shi na ma'arifa. Wannan karatu ne na gaba zami, amma dai yanzu ɗalibi ya fahimci cewa idan suna ism ya zo shi kaɗai, in dai ba mabniyin ba ne, shi ma wannan karatu ne na gaba. In dai kawai kaga kalma, yanzu dai duk kalmar da ka gani akan allon nan, duk wanda muka yi, ka faɗe ta da dammataini, tanwini na damma guda biyu a ƙarshe. Masjidun, idan kuma alif da lam ya shiga, sai ka yi damma ɗaya. Masjidun, almasjidu, alma'u, ma'un, albaitu, babun, qalamun, alqalamu, alkalbu, kalbun. Sauran kuma ɗalibi ya ƙarasa da kanshi. Sai tamrini na gaba, malam ya ce iqra waktub, ka karanta kuma ka rubuta. Ana so ne ka ringa rubuta saboda ka saba. Me za a karanta? Ga su nan. Na ɗaya, almaktabu maksurun. Almaktabu maksurun. Almaktabu shine mubtada, maksurun khabarul mubtada. Mun ce kowanne marfu'un ne. Almaktabu marfu'un, maksurun shi ma marfu'un. Almaktabu maksurun. Almudarrisu jadidun. Waɗannan kalmomin da an riga an faɗe su, shi yasa ba na fassarawa. Almudarrisu jadidun. Alqamisu wasikhun. Allabnu baridun. Almasjidu maftuhun. Sai ɗalibi ya ƙarasa sauran kalmomin da kansa. Sai tamrini na gaba, imla il faragh fi ma yali bi wadi al-kalimatu munasiba min al-kalimat at-taliya. Imla il faragh, ka cike wannan fili, fi ma yali, wanda yake biye, bi wadi kalimatin, da saka kalmomi, al-munasiba, wadi kalmatin munasiba, ka sa kalmar da ta dace a cikin wannan fili da ka gani, min al-kalimati taliya, daga cikin kalmomi da suka bi a biye. Wannan kalmomi da suke a biye su ne jamilun, wasikhun, maftuhun, Harun, thaqilun, khafifun. Duka waɗannan kalmomin an yi su. Jamilun mai kyau, wasikhun mai datti, maftuhun buɗe buɗaɗɗe, Harun mai ɗumi, thaqilun mai nauyi, khafifun mara nauyi. Da haka na farko aka ce alhajaru.
Alhajaru dutse, wace kalma ce tafi dacewa da shi? Kaga in ka ce alhajaru dutse, sai mu ce thaqilun, thaqilun, alhajaru thaqilun, wannan ita ce tafi dacewa da shi. Sai ta gaba albabu, kamar yadda aka yi a misalin baya, maftuhun. Sai misali na gaba, alƙamaru jamilun. Yanzu ya rage saura kalmomi guda uku, sai ɗalibi ya ƙarasa da kan shi ya cike wannan fili. Sai tamrini na gaba shi ne kamar haka: imla il farag fi ma yali bi wadi kalimatin munasiba. Imla il farag fi ma yali bi wadi kalimatin munasibatan. Ka cike wannan fili da yake a biye da saka kalmar da ta dace. Imla il farag, ka cike wannan fili, farag shine fili, fi ma yali wanda yake biye, bi wadi kalimatin munasibatan, da cike ta da kalma wacce ta dace. Nadhifun, misali na farko nadhifun, me za mu ce nadhifun? Sai mu ce qamisun, alqamisu, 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 alqamisu nazifun. Ba sai maksurun, maksurun cikin misalin da muka yi akwai wannan alƙalamu, alƙalamu maksurun. Sai me? Sai baridun, baridun, allabunu, allabunu baridun, ko alma'u, duk wanda ka sa a ciki zai iya ɗauka, tunda kowannensu zai iya zama yana da sanyi ko yana da ɗumi. Sai qaribun, albaitu qaribun. Na sa kalmomi ne wanda suka zo min wanda na san dai sun dace, ba wai da dole ba ne ba sai ka sa kalmomi wanda malam ya amfani da su a misalin da ya bayar na baya. Gwara ka ringa caccanja kalmomin, ba ma irin wanda malam ya amfani da su ba, wannan zai sa ka saba da wasu kalmomin ba sai iya waɗanda ka sani ba. Nan kuma almasjidu, almasjidu ba'idun. To sauran kuma ɗalibi sai ya ƙarasa duk kalmomin. Waƙifun yana tsaye, jalisun yana zaune, kabirun babba, ƙadimun tsoho, jadidun sabo. Sai kamar a taƙaice sababbin kalmomin da muka zo muka tarar su ne kamar haka. Alƙamaru, muka ce alƙamaru wata. Jadidun, jadidun ana nufin sabo. Ƙadimun, ƙadimun tsoho. Wasikhun, wasikhun mai datti. Nadhifun, nadhifun mai tsafta. Harun, Harun mai ɗumi. Baridun, baridun mai sanyi. Saghirun, saghirun ƙarami. Kabirun, kabirun babba. Maftuhun, maftuhun buɗaɗɗe. Maksurun, maksurun karyayye. Thaqilun, thaqilun mai nauyi. Khafifun, khafifun mara nauyi. Jamilun, jamilun kyakkyawa. Waqifun, waqifun a tsaye ko tsayayye. Jalisun, jalisun zaunanne a zaune yake. Malam ya kawo mana kalmomi nan wanda a cikinsu akwai kalmomi, akwai kuma kalmomin da suke wato kamar siffa ce, siffa ce da kuma misali yanzu su jadidun ai siffa ce ta wani abu, qadimun siffa ce, wasikhun siffa ce, nazifun ita ma siffa ce. Ya kamata mu ringa dan fahimta waɗannan ɗan fa'idodi. Kuma malam ya kakkawo mana kalmomin, yana kawo su da aka san su, alkalimatu wal akas, ya kawo su da aka san su. In ka ce jadidun sai ka ce qadimun, ka ce wasikhun sai ka ce nazifun, in ka ce Harun sai ka ce baridun.
Saghirun, kabirun, maftuhun, maksurun, thaqilun, khafifun da sauransu, waqifun, jalisun. Wannan zai taimaka ma wurin haddacewa ko ya taimaka miki wurin a haddacewa da kuma wurin iya tuntunowa. Mun kawo ƙarshen tamrin na farko, yanzu za mu shiga darasi na gaba. A cikin dai ƙarƙashin ad-darsu thalith ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya kawo misalai wanda za mu ci gaba da ɗorawa akan yadda muka tsaya. Misali na farko malam da ya rubuta ya ce annajmu ba'idun, annajmu ba'idun, annajmu ba'idun. Duka wannan kalmomin an san su, sai a koma baya a tuno. Ar-rajulu waqifun, ar-rajulu waqifun. As-sukkaru hulwun, as-sukkaru hulwun. To wannan dai yana da buƙata a fassara. As-sukar sukari, hulwun mai zaƙi, zaƙi shine hulwun. Sai ta gaba na huɗu, at-talibu maridun, at-talibu maridun. At-talibu ɗalibi, maridun ba shi da lafiya, ɗalibi mara lafiya, maridun, at-talibu maridun, ɗalibin mara lafiya ne. Addiku jamilun, addiku jamilun. Addiku zakara, jamilun kyakkyawa. Addiku jamilun, zakaran kyakkyawa ne. Sai addaftaru jadidun, addaftaru jadidun. Addaftar littafi, jadidun sabo. Sai a fahimta akwai mun yi kalma a kitabun a baya muka ce littafi, daftar ma littafi. Yakan zo da ma'ana daban-daban. Za ka iya cewa kitabun shine littafi wanda yake kamar mai kunshe da fa'idoji a ciki, kamar wannan littafin. Daftar kuma kamar notebook, wanda muke cewa notebook, littafin da ka ɗauki darasi ka rubuta. Sai attajiru ghaniyun, attajiru ghaniyun. Tajirun mun yi shi bayani a baya, ɗan kasuwa kenan. Ghaniyun mai kuɗi ne, mai arziki. Attajiru ghaniyun, ɗan kasuwan mai arziki ne. Addukkanu maftuhun, addukkanu maftuhun. Addukkanu shago, maftuhun an santa buɗaɗɗe, wato addukkan maftuhun shagon a buɗe yake. Kamar zan tambaye ka idhab wanzur hal ad-dukkan maftuhun, فتقول بلى الدكان، أو نعم الدكان مفتوح. إيه. الولد فقير، الولد فقير shine wannan misali na tara. Alwaladu faqirun, yaron talaka ne. التفاح لذيذ، التفاح لذيذ. Tufar mai daɗi ce. At-tufahu tufa, ladhidun mai daɗi, ladhidun daɗi na ɗanɗano, ladhidun daɗi na ɗanɗano. Da mu a Hausa daɗi kala-kala ne, amma wannan daɗi na ɗanɗano shine ladhidun. Sai misali na 11, at-tabibu tawilun wal maridu qasirun. At-tabibu tawilun wal maridu qasirun. At-tabibu tawilun, at-tabibu likita, tawilun dogo. At-tabibu likita, tawilun dogo. Wal maridu qasirun, maridu mara lafiya, qasirun gajere. Sai ka ce kenan a haɗe, likitan dogo ne, mara lafiyan gajere ne. At-tabibu tawilun wal maridu qasirun. Likitan dogo ne kuma mara lafiyan shi gajere ne. Sai tamarin shi ma na ƙarƙashin wannan darasin su ne kamar haka. Iqra waktub ma'a dabti awakhir kalimati. Ka karanta ka rubuta tare da lura da ƙarshen kalmomi. Albabu, attajiru, annajmu, alqamaru, addiku, alma'u. Sai ɗalibi ya ƙara sauran. Imla il-farag fi ma yali bi wadi kalimatin munasibatin. Ka cike wannan fili da ya zo da tare da sa kalmar da ta dace. Misali na farko ganiyun, da wace kalma ya dace da kalmomin sama wanda ya kamata a sa. Duk kalmar da ka sa tsakanin rajulu Ko tajirun duk ta yi, amma wacce tafi dacewa ita ce attajir. Attajir, sai ka sa attajir. Attajir. Sai misali na biyu, hulwun, fili, sai aka sa hulwun, hulwun mai zaƙi. To menene mai zaƙi a cikin waɗancan kalmomin? Ina ga sai mu sa asukar. Asukar, sukari mai zaƙi ne. Sai kuma wane ne mara lafiya? Fili mara lafiya. Wane ne? A nan za ka iya cewa albabu maridun ne, ƙofa ba ta da lafiya. Kaga ai sai dai in Hausar ban san dai wacce iriya ba ce wannan. Ko asariru maridun, sai dai mukan yi irin wannan Hausa, amma dai ai ba a ce haka ba. Nan sai dai mu ce arrajulu shine yafi dacewa. Arrajulu, arrajulu maridun. To aka iya cewa addiku maridun, zakaran ba shi da lafiya. Idan ka zo yanka shi kaga ba zai iya wannan ba, sai ka ƙyale shi, Allah ya ƙwace shi. To ka ƙara sauran da kanka ko ki ƙarasa da kanki. Sai wannan abin da yara suke yi na haɗa kalma da wacce tafi dacewa, na jallaye kenan. Iktar kalimatan min alqa'imat ba tunasib alkalimata allati fi alqa'imati a. Ka zaɓi kalma wacce take a tebul na ba, a layin ba, wacce ta dace da kalma da take a ɓangaren a, alif kenan. Iktar kalimatan min alqa'imati ba tunasibu kalimatan allati fi alqa'imati a. To sai mu fara. At-talibu, wace kalma ce tafi dacewa da shi? Lazizun, maksurun, saqilun, maftuhun, maridun. Wace ce? Yawwa, kaga maridun ita ce tafi dacewa da shi, sai ka ja layi. To sai na gaba, addukanu. Addukanu wace kalma ce tafi dacewa da shi? Lazizun, maksurun, thaqilun, maftuhun. Mun ɗauke marid na sura Harun. Wace ce? Yawwa, maftuhun. Addukanu maftuhun. Sai attufahu. Attufahu wace kalma ce tafi dacewa da shi? Lazizun, maksurun, thaqilun da Harun. Wannan su kaɗai ne suka rage. Wacce ce? Tabbas dai wa Harun mai Harun mai ɗimi kenan. Kuma ba ma ce maksurun ba, karyayye, sai dai mu ce lazizun. Masha Allah, yawwa. To sauran kalmomin guda uku sai ɗalibi ya ƙarasa da kanshi. A wannan shine ƙarshen wannan darasi da muka yi na uku na wannan. Sai mu ga sababbin kalman da muka ƙara da su. Kalma ta farko hulwun, hulwun mai zaƙi. Kalma ta biyu maridun, maridun mara lafiya. Kalma ta uku addukanu, addukanu, addukanu shago. Kalma ta huɗu ghaniyun, ghaniyun, ghaniyun mai arziki. Sai tawilun, tawilun, tawilun mai tsawo, dogo. Faqirun, faqirun, faqirun talaka. Qasirun, qasirun, qasirun gajere kenan. Sai at-tuffahu, at-tuffahu, at-tuffahu tufa. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan shiri kenan. Sai babi na gaba shine babin da za mu bayani akan hurufin shamsiyya wa huruful qamariyya. Kamar yadda muka bayani, akwai lam alqamariyya da kuma ash-shamsiyya. Yanzu za mu gani mu ga bambancin. Muna da huruful qamariyya da huruful shamsiyya. A nan abu biyu zan gaya wa ɗalibi, idan ya amfani da su zai ringa samun sauƙi wurin bambancewa. Shi Larabci yare ne wanda yake bin atifa. Atifa shine da Turanci suke cewa natural instincts. Ban sani ba da Hausa sai a ce a ɗabi'ance kenan. Yawwa, saboda kana faɗar kalma ma in ba ta yi daidai ba za ka ji kai kanka, kai wannan dai ko wane yare ne, oho. Kamar misalin da muka bayani a baya, muka ce a cikin alamomin isim, alamatul isim, akwai al-jar wanda muka ce kasara sai isim ne yake ɗauka. Kaga dai in ka ji an ce ya akuli, ai kai ka ce to kai ya Chinese kuma ya koma cun cun, ya akuli ba ya akuli kuma Sai ka ji dai kalmar dai bata yi daɗi a baki ba. Yawa. To anan ma haka, wannan shine alama ta farko da zaka iya bambancewa tsakanin lamul kamariya ko huruful kamariya da huruful shamsiyya. Huruful kamariya su ne harafin da idan ka faɗa za ka ji lamun ta fito a jikin wannan alif da lam ɗin wacce ta shiga cikin kalma. Alif da lam wacce ta shiga cikin kalma, in lamun ɗin ta fito ta yi tasiri, to wannan kawai alkamariya ne. Idan ku kaga kayi iya ƙoƙarin ka lamun ta fito ba ta fito ba, wannan harafin yana cikin hurufin shamsiyya. Misali kamar yadda yake akan allo, al-abu, al-abu mahaifi, al kaga lamun ta fito, al, yawwa, wannan ya nuna cewa alifun harafi ne daga cikin huruful kamariya. Sai misali na biyu, al-babu, al-babu ƙofa. In ka koma can ɓangaren kuma hurufin shamsiya, attajiru, attajiru, attajiru. Bayan da za a yi lamun ta fito anan, in kai altajiru, ai kai kanka harshen ka zai ma wahala. Shi yaren Larabci yare ne khafif, laysa thaqilan ala lisan bal khafifun ala lisan. Zaka ji shi mai taushi ne akan harshe. Duk abin da ka ji ya takuɗa ma harshen ka, to wannan ta yiwu wani yaren ne ba dai Larabci ba. Athawbu, athawbu, ba yadda aka ce al-sawbu, al-sawbu, ai na to. Sai can ɓangaren huruful kamariya, bara mu karance su sai mu karanto na can. Al-abu, al-babu, aljannatu, alhimaru, alkhubzu, al'ainu, alghada'u. Sai can ɓangaren ta huruful shamsiyya akwai attajiru, athawbu, addiku, الذهب, الرجل, الزهرة, السمك. To, kalmomin da bamu sani ba su za mu fassara. Al'abu yana nufin baba ko kace mahaifi. Aljannatu, aljanna, wannan kowa ya santa. Alkhubzu, alkhubzu biredi. Al'ainu, al'ainu yana da ma'anoni da dama, amma ma'anar shi da tafi zama shahararriya ita ce al'ainu ido, ido. Al-ghada'u, al-ghada'u abincin rana. Sai al-dhahabu, al-dhahabu, na tsallake al-thawbu a ɓangaren hurufin shamsiyya. Al-thawbu, al-thawbu kaya ko kace tufa. Sai al-dhahabu, al-dhahabu, al-dhahabu gwal, gwal da Turanci gold ko su Larabci al-dhahab, da Hausa gwal. Sai al-zaharatu, al-zaharatu fure, fure ko kace fulawa, zamani sai su ce fulawa, mutan da sai su ce fure, to fure. As-samaku, as-samaku kifi. Sai sauran harafin na huruful kamariya da shamsiya. Nan muna da alfamu, alqamaru, alkalbu, alma'u, alwaladu, alhawa'u, alyadu. Sai ɓangaren hurufin shamsiya akwai ashamsu, as-sadru, ad-da'ifu, ad-daifu, at-talibu, adh-dhahru, al-lahmu, an-najmu. In kan lura za a ga cewa da ɓangaren hurufin shamsiya da huruful kamariya duka adadinsu ɗaya ne. Wannan 14 ne, wancan ma 14 ne. Ba na ce ɗalibi ya tsaya ya ce sai ya haddace su ba, duk da yake akwai jumla da ake haɗe su, amma kamar yadda na faɗa muku cewa shi Larabci yare ne mai taushi. In ka faɗa kalmar ma za ka ji ita kanta kana faɗarta za ta sanar da kai ma ni kamariya ce, harafin kamariya ne ko na shamsiya. Sai mu fassara kalmomin da ba mu sani ba. Alfamu baki, alfamu baki. Alkalbu kare, alkalbu kare. Alhawa'u iska, alhawa'u iska. Alyadu hannu, alyadu hannu. Ashamsu, ashamsu rana. As-sadru ƙirji, as-sadru ƙirji. Ad-dayfu baƙo, ad-dayfu baƙo.
Az-zaharu baya, az-zaharu baya. Al-lahmu nama, al-lahmu nama. Sai tamrin da ya zo, aka ce iqra'il kalimat al-atiya waktubha mura'iyan qawaid an-nutq al-huruf al-qamariyya wa shamsiyya. Ka karanta wannan kalmomi da za su zo, ka rubuta kana lura da ka'idun nan ta faɗa harafin alkamariya da harafin ashamsiyya. Ga su nan, ka gwada da kanka. Bara mu faɗi kawai guda hudun farko. Albaitu, kaga bayan da za a yi na ce ab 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 ab, na kasa faɗa, ba zan iya cewa abbaitu, ai bai ma'ana ba. Sai addiku, duk ƙoƙarinka ba ka iya cewa aldiku, sai ka ji abin ba daɗi, ka wahalar da kanka ko kin wahalar da kanki. Sai misali na gaba, almudarrisu. Almudarrisu, ba yadda ka ce almudarrisu, ai kai to wannan ya zama wani yaran ko. Sai albabu. Albabu, ba ababu, zai a ce ka fara gwaranci. At-talibu. At-talibu, in ka ce al-talibu sai ka wahalar da kanka. To sauran kalmomin da ba mu faɗe su ba su za mu faɗa wa yanzu. Al'akhu. Al'akhu, ɗan uwa. Ar-rasulu. Ar-rasulu, manzo. Alwajhu. Alwajhu, fuska. As-sadiqu. As-sadiqu, aboki. Al-qur'anu. Al-qur'anu, qur'ani. As-salatu. As-salatu, sallah. Al-ka'batu. Al-ka'batu, ka'aba. Ar-ra'su. Ar-ra'su, kai. Al-isba'u. Al-isba'u, ɗan yatsa. As-sabunu. As-sabunu, sabulu. Az-zufru. Az-zufru, farce. Al-fajru. Al-fajru, al-fijr. Az-zuhru. Az-zuhur, azhar. Al-asru. Al-asru, la'asar ko kace zamani. Al-maghribu. Al-maghribu, maghriba. Al-isha'u. Al-isha'u, isha'i. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan karatu namu na darasi na uku, wanda wannan tamrin ɗin ya ɗan ɗau lokaci. Sai dai a taƙaice mun yi bayani akan al-mubtada da al-khabar. Al-mubtada muka ce ya samu suna ne saboda shine yake fara zuwa a farkon jumla al-ismiya, wanda muka ce jumla ismiya ita ce jumlar da take farawa da suna. Menene suna? Shine abin da muka ce za mu gane shi da alamomi guda biyar. Duk kalmar da ta zo da jar, wato kasra, ko tanwini, wato rafa biyu, ko fatha biyu, ko kasra biyu, ko dukulul alif wal lam, aka ji an faɗi alif da lam a kanta, ko annida. Annida kira kenan, kamar ya, inda ka ji an ce ya, to abin da ya biyo baya suna ne, ko kuma al-isnad. Wannan su ne alamomin ism. To duk kalmar da ta fara da wannan ism din ana ce mata jumla ismiya. Kuma jumla ismiya tara ɓangare biyu: akwai al-mubtada, akwai al-khabar. Al-mubtada ya zo a farkon kalma, al-khabar shi ke ba da labarin al-mubtada. Kace al-mubtada na fara da alif da lam, kuma hukuncin shi shi ma rufa ne, a ƙarshen harafin shi na ƙarshe za ka samu ai rufa. Al-khabar shine labarin mubtada, shi ma yana zuwa a matsayin shi na suna ko wasu nau'o'in kala-kala wanda za mu yi su nan darasi na gaba. Shi ma hukuncin shi rufa ne, za ka same damma. Daidai damma takan ba sha bamban wancan wanda alif da lam ta shiga ciki ba dammatai na ba ne, wanda ko bata shiga ciki ba za ka yi tanwinin damma. Sai alkalimatu wal akas, mun ga kalmomi da kishiyoyinsu. Kalmomi da kishiyoyinsu. Misali, mun ga harun, mun ga baridun, mai ɗumi, mai sanyi. Mun ga tawilun, mun ga qasirun, mun ga dogo, mun ga gajere. Haka. Sai allamu shamsiya da kuma lamul kamariya. Lamu shamsiya ta ce wanda muka ce in ka faɗe ta za ka ji ta shiga da shadda aka faɗarta, kamar su shamsu, kamar azzaharu, irin wannan. Sai lamul kamariya ita ce wadda za ka ji babu shadda, sai dai lamun ɗin ta bayyana. Za ka ce lamun ɗin za ka ji ta fito, sai ka ce alƙamaru, al'abu, albabu. To wannan su ne lamul kamariya kenan. Su harafan ana ce musu hurufin shamsiya, harafin da suke ba da lamul kamariya ta fito ana ce musu hurufin kamariya.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda ne kuskure daga ni ne da kuma shaidan, Allah ya gafarta min. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.